أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف الطالب والمطلوب.
Dole gayi na.
ما قدروا الله حق قدره. إن الله لقوي عزيز.
To, ana ƙauye aziz. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwan musulunci, da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddari an kire mu walima, Allah ya ba mu ikon karɓa walima kuma. Kuma mun kauci walima gwargwaron iko wadda Allah ya hore mu ci. Sannan mun ka taho kuma malamanmu sun ka tunatar da mu, ba ango ɗaya ba, ba abokan ango ɗaya ba, amarya ba abokan amarya ɗaya ba. Duk wanda sauti ka kai ma ya ji abin da malamanmu horewar da Allah ya ba su da ilimin da Allah ya ba su, suna nan dai suna isar da saƙon Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, domin akan haka an ka kawo Izala. Ida manzancin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kowane gari daga Abuja har Tunga, mai ɗaki biyu, mai gida biyu ko uku ko huɗu. Ban san Najeriya inda Izala ba ta shiga ba domin ta ida saƙon Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ta ƙetara ba, na ina maku magana ce akan cikin gida. Ɗaya mutumin Kwai Zaga ko?
Eh?
Kwandaga.
Kwai,
Kwai Daga. Kakka yi tsammanin su abokanmu masu tahiya, mutanen Kwai Zaga, sun sani cewa babu inda ba su tafi ba, gwargwadon inda Allah ce su tafi, sun je sun ka sauraron malamai. To kai mutumin Kwai Zaga, kakka yi tsammanin don ba ka yi ba iyakaka bakin kwana Kilgori. Ka yi tsammanin Izala ba ta tafi ba, ta tafi, ta game duniya ma gaba ɗai. Yi hankuri ko da muƙami gare ka, yi hankuri, Izala ta tafi. Kakkaran za ka ga mota gwanjo ba ƙauye da ɗan banza kira homi. Kishiri, kishiri jiya ka aza ko Izala ina. To Izala ko kana hakimi, inda an ka waye gari Izala ta yi wa'azi ƙofar gidan mai alfarma sarkin musulmi, to wa hakimi, wane na hakimi na wane shi?
Wane uban ƙasa? Ko ka ɗora bori ba na banza na mutum an gire ka an. Saboda haka, kun ji malamanmu na ɗaya. Malami na ɗaya hau ya yi magana a kan mi cisuwa.
Na biyu, ok, na ɗaya.
Na ɗaya, cisuwa don Allah. Marowaci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dukiya ta komi ya tara mai gadi. Irin wanga shi an mai gadi. Irin wanga su ne ɗiyan ga ka ɗiya da yawa. Ɗiyan mahi yawa ma ba na ƙwarai na ba mahi yawansu. Sai ka ji suna nan suna jira irin takaddaran ɗiyan nan. Cikin dare da sahiya ta yi a giwa. Shin tana da rai ko ko giwa ta faɗi? A ci dukiya ta shi mai gadi tun da ya ƙi ba Allah ita. Ƙwarai? Kun ga wannan. Na biyu ya taho, ya ɗauko hadisin nan mai mutum bakwai waɗanda Allah ya wa baiwa tun da duniya. Ya ratato shi kai, shin mu da an karanta mu hadisin ga mai mutum bakwai, ba hadi ba, ba ha maza ɗaya na ba, mata sun shiga ciki. Shin ke lisawa abin da hadisan ga mutum bakwai ɗin ga ke lisawa kina ciki? Kai mu da annan mun ka taru, ko ko wanda sauti ka kai ma, shin ka lisawa mutum bakwai ga yawma la zilla illa zilla, radda babu inuwa sai inuwa Allah. Shin kai mu da annan ka lisawa da an ka jero kana ciki? Ba wai a jaye ban faɗa, a ɗora kaɗa, wallahi ya jaye su nan. Ai wani mai gabatar su wannan bawa Allah na dai to, ya yi da guda. Ya ƙara wani maka ƙara. Kakka yi wa'azin, sauraron wa'azin mata jahilai. A yi wa'azi, a yi masu wa'azi. Wata haka ga tana, Allah, kayan tana ɗan hada ya haye. Da an kai ƙarshen wa'azi da ta yi haka, ta bashe nan. Saurara ta sai yanzu kana ji ta ci kwalabijinta. Ana ta rikici. Ba ta ji wa'azin ba, ya wahane ta. Malam Haruna ya taho shi ko, da ɗaya ce. Ya lisafa, ya lisafa. Ya taɓo mata, sannan ya taɓo maza kuma. Duk yadda kun ka ji muna faɗin sufohin ga, wallahi matan arewa kamar yadda sakatare ya ce, wallahi ‘yan gata kuke, musulunci ya muku gata, wallahi akwai maza ƙwarai waɗanda adda dama. To, mace arewa fa, sai ta ci ta ƙoshi, ga nama nan, ga ruwa nan, ga komi nan, ta yi kwana, ga ruwa nan, ga mine ne, da ta yi nan rikici da mai gidan. Na ce da Allah tana kowa mai mari. Don Allah ku ji ba wanga mugun mutunci. Ai, don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko da ya diba wuta ga duk mafi yawan ya wuta mata na. La ilaha illallah. To ke yanzu jin waga kalmar, don Allah wa ƙoƙari ke ta. Ke ta kanki. Malam Haruna ya taho. To ni ɗan abin da zan ce. Yau muna 22 ga watan 8 Sha'ban. To, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447. To, ‘yan Zando, kakakku ta taho ta rikici. Daɗa a'a, ‘yan toliya, ku ji tsoron Allah ku shigo al'ummar musulmi. Ku ji tsoron Allah in mai alfarma sarkin musulmi an ka kwamitin gaba ɗaya na Najeriya wanda wazirin Sokoto ke shugabanci. Idan kwamitin nan ya kama sarkin musulmi ya yi sanarwa, kawa Allah ya ayyuhal ladzina amanu ati'ullaha wa ati'u, ita ɗaya ka jama'a.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Tsaya nan, babu jayayya, babu wani tanaza'atu. Allahu akbar. Kun ga nan, ya ku bayan Allah, ku bar riƙe da jahilai don Allah. Ku ce wai ba ɗauka azumi sai ka gani ƙiri-ƙiri wai. A yi wazi, a yi Azumi kwana 3 ana wa'azi, katon banza waɗa ma ko da yake diba wata kwana 3. Shi yana nan an kwan azumi kwana 3. To in ka ce ba kai sai ka gani kwalan kwalan. Ya abada ba ka gani dai. Sai Allah ya ga dama. Sannan ba ma shi ba, shi makaho da Allah ya shi ɗif, shi ko ka ɗauke mai. Wanda a gida ya ka ɗauke mai. Mai dundumi ka ɗauke mai. To a za a yi, wato ka ganin ya ayyuhal ladina amanu wa kai bai imani wa Allah kira. Adi'ullaha wa adi'ur rasula. Ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon Allah da'a. Ya ku masu azumi ba da cikin gayyan musulmin duniya ba ko gayyan Najeriya ba, wa Allah ku babbatar da waɗanda ba su da ilimi, ba su hango ba, ba aƙida ce ta ƙware ba. Watan azumi, watan Ramadana 29 na, ba a 31 sai an yi 29. Ana 30 ba 29 ba, ka taɓa gani? Ka ce 28, 30. Wallahi manzo Allah abin da lissafa muna 10 so biyu, sannan ya ce tara. Nawa kenan? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ko gigitaccen jahili bai cewa watan musulunci, watan musulmi yana 33. Har da daburtaccen watan ga na bature, duk iyaka ta yi 31. Kun taɓa jin 32? In an kai wa yau muna watan biyu, dokta, 28 na barkatacce. Watan mu bai da 28. 29, 30, cip, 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 cip. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allahu akbar.
Sakatare, yan uwa musulmi, kun san garin ga duk da mun zo Hausawa, to mun isko ƴan uwanmu na addini na jini kuma, kai akwai Modibbo, to muna tare da Modibbo. Dr. Abdullahi Dingyadi, don Allah Modibbo taho, mun baka minti 3 ko 4, ka birkice su ko 5 misali. Bai kamata baka ce wani abu ba, ni ba a fahimta ta. Don haka, bismillah. Sakatare, na baka da shi, fa subhanaka Allahumma in ƙara wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ku mutanen Kwanzazaga.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ‘yan uwa musulmi na garin Kwaidaza, Bushiya, Kilgori, Bakale, Shaura, Ɗegel, Alkaliji, Tudun Bakale, Tudun Jidda, to har da Kuriga. Zan ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Banndiraaɓe hulɓe, en ma nanayɓe kiiɗengal, wato moodiɓɓe waazike en, kuma sey mi wi'a waazu maɓɓe yaari to ɗum yaarata. Ko ɗum ummiɗen, to huunde wooɗi. Alhamdulillah, alhamdulillah, nde latti ɗum walima kuugal non, moodiɓɓe kaalani en ko woni dow gorko ko o yowana, e ko woni dow debbo kanko ma ko o yowana, ko haani o waɗana deekiiko, e ko haani kanko ma debbo waɗana goriiko. Mi wi'a alhamdulillah, ɗum ko ɓe moodiɓɓe janngini en, tunda ni fuu en nana ɗemngal ki ɓe janngini. E mi yiga Allah winda baraja, Allah ɓeyda barjaari. Ko paami ko ɗum, ɗum ko moodibbo amin maɓɓiri, yiigo ko nandi suumaye. Hewma tawta nder men, musamman enen hulɓe. Tawa lewru darike, laamiiɗo julɓe anndini yiigo ɗum yi'i lewru. Sey tawa goɗɗo to hooti feere toye, ay menen kam min ummaaki sey min kaynike lewru. To Allah yowanaama yiigo sey a haynike lewru an e hoore ma. Ardiiɗo julɓe kan Allah yowani anndinol yiigo lewru suumaye darike ko lewru julɓe darike. In o arti o anndini, to an wala ko woni dow ma sey tokka.
Jooni moodibbo janngini en wa ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Hewma tawta ɗum yi'i lewru. Ɗum adi suumaye, sey tawa neɗɗo yardi e ñalawma, woy kan jaɓata e badda rediyo. Woy ɗum radi'u nun. Amma da non nani ɗum yi'i radi'u, nder radi'u ɗum yi'i kamsalaajo maɓɓe kowa yaha hokke kaza. Wallahi sey tawa o dilli tun subaka o silmini wuro kamsala. Amma e rediyo o nani. To ɗum ngam ɗum juldan. Ngam ɗum aiki dewal Joomiraawo kanjum ngiyata jawta badda rediyo. In jooni nanɗa ɗum yi'i. Nder rediyo nanɗa ɗum yi'i to ciyamaajo mo local government anndini yiigo fuu neɗɗo gonɗo Koydaza, gonɗo Ɗegel, gonɗo toye, ɗum fotta wuro Ɗan Galadima Bakali subana, kowa e woodi basu gumiiri, kowa e woodi basu maaro. Woy ga Allah tunda ɗum rediyo a yahata. Tunda e rediyo nanɗa. Ɗum wi'i kowa yaha wuro Ɗan Galadima Bakali jaɓa basu maaro, en ji ciyamaajo local government. E woodi dartoɗo. Kowa sey yahi. Amma kuma e rediyo nanɗa fa. To ɗum ngam ɗum suumaye. Kanjum noddi tawi ko banndiraaɓe ngam Allah. Janngen. Ngam wala ko waddanta en ɗum illa kadu jannde. Woɓɓe ɗon nder cuuɗi jooɗi, ɓe janngi, amma ƙila jannde fayi ɗo, ɓe fayi ɗo. Sey tawa neɗɗo o wi'i hannde 29 lewru. Hiɗum miila ɗum daro alasara. Sey tawa juuli subana hocciti lettugal. E raara lewru, woy lettugal raata lewru dow subana wa'i. Wala ko kuɗo maki aiki raarugo lewru subana in hana shaiɗan. Wala to annabiijo ɗo raara lewru lettugal. Ngam ɗum ngi'aymi, fu mo kaynɗa raari lewru subana lettugal, woy ngam ɗum daro, ay da to waɗi kadi, ay ɓe ɗon jooni mi nahike Allah, yottike ɓe ngi'a lewru darike. Ko yedduɓe Allah. To aha moy ma daara lewru subana. Non no moodibbo janngini annabiijo sallallahu alaihi wasallam o wi'i, "Ash-shahru hakaza, summa hakaza," den o itti hoondu woyru o wi'i to summa hakaza. Woy ɗum no balɗe 29, ko duye lewru kayru watta. O wi'i, "Amma fa in gumma alaikum fa akmilul idda." Wakkande duule ko cuddi maɓɓani on lewru on keɓaayi yi'ugo ndu, ko ina ɗum yi'aayi, to ɗum kan sey kebbiton balɗe 30. Amma in hana cuddi ɗum heɓi, ko duule, ko ƴiwonde go maɓɓi, ɗum yi'aayi lewru, nde ɗum hewti 29 fuu sey ɗum yi'aama to goɗɗo, inni ko mi maɓɓaayi gorgal. A hema ko ɗan torrata woɓɓe. Yiigo kamɓe ɓe ngi'aayi, woy ngam ɗume yeere woore tan ɗum yiyata, ɗo tan nana ɗum yi'i ndu Yaabo, ɗum yi'i ndu toye, amma woy to minen ɗo min ngi'ata. Ko ngi'aymi ɗon, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, e nder gari mon siire Madina, a tabbitini gari mon ndi Koydaza yaara e Madina, ndi yaari? A tabbitini Kilgori yaara e Madina. A tabbitini Yaabo yaara e Madina. An Sokoto ma yaara e Madina. Nden na Annabiijo ene nder Madina, sahaaba en makko e ɗin wondi ɓe, ɓe fuu ka ɓe daari lewru ɓe kaynaaki. Wala giɗo lewru. Sey ton nga goɗɗo gaynaako go nder ladde regitoyi. O wi'i annabiijo, min ho mi haynike lewru. Ko annabiijo mo a tabbitini dewanteeɗo wala sey Allah, a tabbitini mi laaɗo Allah? O wi'i ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. O wi'i to Bilal, yehu anndin ummaatoore wo jaango ko ummo dow suumaye. Neɗɗo ladde fa, gaynaako. Kan wari dow annabiijo kay e saabu fu ɓe daari ɓe kaynaaki. O wari o wi'i ɓe o haynike lewru, annabiijo e Bilal anndina ko ummo dow suumaye jaango. Amma a nani ɗum yi'i ndu Adamawa, ɗum yi'i ndu Bauchi, ɗum yi'i ndu Godobawa, ɗum yi'i ndu Argungu, ɗum yi'i ndu toye, amma giɗo, aha, mi jaɓaayi. To hujja wala ɗon. Emi toro Allah Joomiraawo hokka en iko anndugo goonga e ma tokkugo goonga. Kuma ki kuugal ki ɗum waɗi, emi toro Allah Joomiraawo watta barki nder makki. Allah waɗana kuugal ki barki, horano koole fuu wonɓe kuugal. Nden non sukaaɓe men ɓen ɗon ɗon, worɓe e rewɓe lattiiɓe ɓe poti kuugal, amma to kon ɓe keɓaayi hogo, mi toro Allah hoynana ɓe no ɓe kowiri. Kuma hokka ɓe rewɓe lattiiɓe iri ɓen ɓe ɗum wi'ata, "Iza nazarta ilayha sarratka." En ndaarɗa mo sey o welnan ma yonki. Hana iri ɓen ɓe Malla Haruna e rewɓe haaɓe. To mi hayno rewɓe Fulɓe ma woɓɓe woni waɓe non. Amma ni mi yi'ugo inchallahu, ɗo paami daraago, nder ko ɗum bati ɗo deydey, Allah hokku en baraaji deydey. Ko ɗum boofol natti, to Allah yaafano en kon boofol kuma moyta boofol ɓerɗe men. Ɗo jeeɓe, subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.
Muna fatar wannan auraraki Allah ya musu albarka. Allah ya sa ya ba su zuriya ɗayyiba, kuma Allah ya sa su kasance ma'aurata har a gidan aljanna. Ina roƙon Allah, duk mai mata ɗaya, Allah maɗaukin sarki ya hore masa abin da cika ta biyu. Mai biyu Allah ya hore mai ta uku. Mai uku Allah ya hore mai ta huɗu. Mai hudun Allah ya bashi iko musu adalci. Wanda bai da, Allahu Akbar. Wayanda ba su yi aure ba, matasa wayanda ba su yi aure ba, muna roƙon Allah ya hore muku abin da kuka yi aure kuma ya ba ku mataye na gari. Wanda ke cikin gina, Allah gwada mu ya kammala ginarsa. Akwai mata wanda ba su yi aure ba, ba su samu maza ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya hore musu mazaje na gari. Kuma wannan haɗuwar da muka yi, Allah ya sanya mata albarka, ya sa ta zan sanadin tsira gare mu baki ɗaya. Matsalolin da muke fama da su a wannan ƙasar tamu, Allah shi yaye muna. Allah ka nuna muna rayuwar mu ta kai Ramadana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu Akbar. Dr. Abdullahi Abubakar Dingyadi, Miyetti. Miyetti Allah hokku mo aljanna. Alhamdulillah. Insha Allahu za mu kirawo daraktan da'awa ƙaramar hukumar mulkin Yabo, a Sheikh Aliyu Ahmad Ladan, domin ya rufe mana wannan taro da addu'a, tare da fatan idan Allah ya kai mu wani lokaci, to garin Kwaidaza kaman gida ne a gurinmu, insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Darakta, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna muna wannan rana, waɗanga bayin Allah sun ka halarce mu, sun ka ziyarce mu domin karanta mana ainihin ayoyin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya shahi munasaba ta aure da kuma walimar da an ka gabatarsuwa. Wanga kwamiti wanda babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mai Idigami da tawagarsa, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da aljanna, ya saka mana da aljanna baki ɗai. Ya Allah, shi sa wanga aiki ya zan shi a aikin da za mu yi alfahari da shi gobe gaban Allah. Waɗanga bayin Allah da kuma suka yi armi kuma suka gayyace mu, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Baƙinmu, Allah Maɗaukakin Sarki ya kai su gida lahiya. Bayan shi akwai wata boyar Allah mai buƙatar, take da wata matsala wadda taka biɗa addu'a. Allah ka san abin da takan nima. Allah Maɗaukakin Sarki ka yi mata maganin wannan matsala. Allah ka yi mana maganin matsalolin mu baki ɗai. Alkhairin da a cikin wannan shekara muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu. Ainihin kurakuran da a ciki muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi kare mu, shi kare zuriyarmu, ya gafarta mana kuma shi gafarta mu malamanmu da malaman malamanmu da uwayenmu da kakanninmu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ga ƙungiya, Allah Maɗaukakin Sarki shi ƙara mata albarka. Ya Allah, muna roƙonka waɗanda ba su da lahiya cikinmu, Allah Maɗaukakin Sarki ka ƙara ba su lahiya. Allah, muna da wani malami, Mallam Abubakar Garba Yaro, limamin masallacinmu, yana fama da rashin lahiya. Muna roƙon Allah, Allah shi ba shi lahiya. Allah shi ba sauran musulmi waɗanda suke cikin wannan damuwa, wannan jarabawa, su ma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su lahiya. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mu uwayenmu. Allah ka gafarta mu uwayenmu. Allah ka gafarta mu uwayenmu, ka yahi musu, ka yahi muna, ka yahi mu malamanmu, ka yahi musu, ka yahi mu malamansu. Ya Allah, muna roƙonka wanga aure, Allah ka sa mishi albarka. Ya Allah, ka sa mishi albarka. Waɗanga bayin Allah, Allah ka kai su gida lahiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام.